Kamal ne kashi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tashin London ka Mubina tana ta shiga bedroom ta ciro phone ɗinta ta ga a kashe. A church ta saka ta tabbata ta cire kayan jikinta, haka tsirara ta shiga bathroom. Ta wanka, ta ɗauro alwala, ta fito ta shirya ta yi sallar isha'i. Tana gama ta saka riga doguwa mara hannuwa ta ɗan kama ta. Zama ta saman gado ta yi tagumi, ta rasa me yake mata daɗi. Ta kai one hour a hakan Ummi ta isko ta ce, "Baby, ta so yayanki ya zo da baban mu yi lunch. Me yake ne haka kin yi tagumi? Ki da kan kin san ba kyauta wa kanki ba wallahi sam. Kuma na faɗa ma Umfa a waya gobe za a ɗora miki aure da Sagir." Da sauri na ɗago da kaina a kirɓe ina kallon Ummi, haka kawai nake jin kunci a zuciyata. Gabana na mahaukacin buga da sauri da sauri. Ummi ta haɗe face ta ce, "Lafiya kika wani tsare da idanu kina neman sanya min kuka? Ba ke ke son Sagir ɗin ba? Kuma ai a haka haka shine hanyar da zai saka wannan maras kunyar yaron Kamal ɗin ya rabu da ke. Duk da na masa ƙwaran kashedi ba shi baki." Ta faɗi tana tsare ni da idanu. Ƙasa ne da kaina ina wasa da yatsun hannuwana, a hankali na ce, "Na gode Ummi, gwara ma ɗaura auren." Na faɗi hawaye na wanke min fuska. Ummi ta ce, "Yanzu Mubina kuka ne kike saboda za mu rufa miki asiri mu raba ki da wannan fitinannen yaron?" Miƙewa na faɗa jikin Ummi na fashi da kuka ina cewa, "Wallahi Ummi ba haka ba ne, kukan daɗi nake yi. Ni na ruwana da shi, wallahi ba na ƙaunarsa ko da ƙwayar zarra. Ummi, kar ku fishi da ni. Ta yaya ma zan so shi? Ba na son sa." Ummi ta rungume ni sosai tana buga bayana ta ce, "Okay, to ki shiru. Je wanko fuskar ki zo mu lunch." Jikina na jaye na shige toilet. Ban jima ba na fito na ɗauki wayana da ke charge na da saman gado na zauna. Na kunna ta. Tana kunnuwa na ga kira ya shigo, baƙon namba ba suna. Picking ɗin call ɗin ne na manna wayar a kunne na. Murya kamar ta doki dodon kunne na, inda yake magana cikin sanyi da kwantar da murya ya kira wani. "Sanyin idaniya ta Mubi, please faɗa min me aka miki? Makila ce min kina kuka. Wallahi sam gani tun da muka da bani da nutsuwa, na kasa cin komai," ya faɗa min yana sauke min numfashinsa a cikin kunne. Muryarsa na sake tsintowa yana min magana kamar raɗa ya ce, "Sanyin idaniyata, yanzu kina ina ne? Please ki min magana sweetheart. Ummi ta dokar min ke ko? Ta taɓa min lafiyar mata ko? An ce ba za ki auri Kamal ɗinki ba ko sweetheart na?" Ya faɗi yana fesar da iskar bakinsa ya ce, "Ya Allah, please sweet Mubina, ba za ki mana magana ba?" Wani iri na ji a cikin jikina yayin da tsiga jikina ta tashi na rasa nutsuwa, ban san dalili ba. Fashe masa ne da kuka tun ƙarfi na ce, "Kamal, zazzaɓi nake ji, please ka rabu da ni. Ummi za ta dake ni, kar ka sake kira na. Na fasa auren sati, Sagir zan auren." Na faɗi ina wani irin kuka, na tsinke kiran na kashe wayar na nufi toilet na sake wanke fuska ta na nufi falo. A saman dining na isko su a zaune kusan Majid na zauna na buya na ɓoye damuwata ina gaishe da Papa na ce, "Papa, ina yini?" Amsawa yana murmushi. Azima ta ce, "Anti Mubi, muka sha yau da yaya Majid muka je gida yaya Nabil. Anti Fifi ta ba mu kayan daɗi. Ke ba nan, ina kika tafi?" Murmushi ne na ce, Ina gidan su Kausar ne." Ummi ta ce, "Mubina, ku ci abinci mana." Majid na kalla na ce, "Ya Majid, kuma ba za ka kula ni ba?" Murmushi ya ce, "Zan kula ki, maza mai lunch tukunna." Shiru muka ko ya fara cin abinci, daurewa kawai nake ina cusa ma ciki na abinci. Ba dan daɗi ba, don kar Ummi ta gane ina cikin damuwa. Bayan mun gama muka dawo falo nan muka baje ana hira. Jin su kawai nake saboda zazzaɓin da nake ji sosai a jikina. Ganin yanayi na, Ummi ta zo ta taɓa jikina da ce, "Mubina, zazzaɓi ko?" Kai na ɗaga mata. Ummi ta kama ni muka shiga ciki. Nan ta ɓallo magani ta ɗauko ruwa ta bani na sha. Duk bana so haka na daure dai. Ina sha ta kwantar da ni. Ta ɗora kaina saman cinyarta ta lulluɓe ni da blanket ta shafa tana shafa gashin kaina. Tana min nasiha akan kar na kula Kamal, yaudara ta yake yi. Ta tambaye ni, "Mubina, kina da number Kamal?" Tsinta kaina da cewa, "Ummi, bani da number sa." Ummi ta ce, "Good baby, kin ga ɗazun Umfa ya kira ni ya ce kar na bari ki je makaranta har a daidaita komai." Ta faɗa tana shafa min kaina haɗe da nasiha. Hawaye nake yana ƙara shiga jikinta, ina jin zazzaɓin na ƙaruwa haka har bacci ya ɗauke ni. Ban sani ba. Ummi ta gyara min kwanciya ta lulluɓe ni sosai, ta rage min gurin AC, ta kashe wutar ɗakin ta fice. Wannan kenan. A ɓangaren Kamal kuwa, jin kukan Mubina ya ɗaga masa hankali matuƙa. Tana tsinke kiran ya sake kiranta amma switch off. Ya wurgar da wayar saman kujera ya miƙe tsaye ya fara zirganiya tsakiyar falo yana naushin bango dab da ƙofa. Tsaye tsakiyar falo ya tura hannunsa ɗaya cikin sumar kansa ya ce, "Impossible, wallahi ba mai raba ni da Mubina, ina son ta, ita ce rayuwata. San ba zan iya rayuwa ba Mubina ba." Ya faɗi da ƙarfin gaske yana kai komo ya kuma cewa, "Wallahi idan na bi hanyar da zan bi ban same ta ba, zan iya sace ta kamar yadda na so da farko. Zan ɗauke ta mu je can Saudiya. Kawuna ya ɗaura min aure da ita, yanzu kowane hali take." Ta ce min zazzaɓi take yi. Ya faɗa yana jan sumar kansa da ƙarfi yana fisar da zazzafan numfashi. Da sauri ya nufi gun wayar sa ya ɗauka ya kira number Michael, bugu ɗaya ɗaga. Kamal ya ce, "Please Michael, zo yanzu, ina son ganin ka. Ban san a halin da Mubina take ciki ba, ta ce zazzaɓi take ji." Ya faɗi na tsinke kira. Ya lamshe idanunsa ya buɗe da sauri ya ajiye wayar ya nufi bedroom cikin sauri. Wannan kenan. A can Nijar kam zaune suke sa Alhaji Munkaila Shi da Tukur a ofis ɗin Tukur ɗin suna lissafin na uwar ribar da suka samu wannan watan. Munkaila ya ce, "Tukur, kaga arziki na Allah ko? Kalli cikin wannan wata ɗayan mun sami ribar miliyan 40. Alhamdulillah, ga kuɗin can ofis ɗina, mu je a kai su bank, har na wajen Bara'u 20 million." Cikin farin ciki Tukur ya ce, "Masha Allah, kai zuwa baɗi mahawar haka mun ƙara zama gagara badau." Wayan Munkaila ta ɗauki ringing, cikin sauri ya ɗaga yana washe baki ya ce, "Don Alhaji nake magana ne." Daga can aka ce, "Ba Alhaji ba ne ba, Sabiu direba ne. Ka je Maraɗawa yanzu bayan Kango ka ɗauki ɗiyarka Yohanasu. Na kashe ƙishirwata da ita. Tunda na ganta na ji ina sha'awarta kuma na biya buƙatata. Na ɗaukar ma yarinyar da ka lalata fansa ɗan iska. Ka san na sani, ka je ka ga idan bata mutu ba kar kai wahalar nema na. Dan yanzu haka ina garin da ba za ka iya samu wani ba." Mun kai lazabure miƙe a rikici yana ihu ya ce, "Ƙarya kake ɗan karuwa, sai na kashe ka idan na taras abin da ka faɗi ya hana abin da ka faɗi mai hana zaka ma yarinya mafi soyuwa a gare ni a cikin zuciya ta fyaɗe." Tukur ya ce, "Subhanallahi, me nake ji?" Mun kai lagwaje fice daga ofis ɗin Tukur kamar zararre yana kiran direba, "Kai ni Maraɗawa." Cikin rawar jiki direba ya buɗe masa mota ya shiga ya zauna, ya ja motar suka tafi. Tukur a rikice biyo su ko ofis bai rufe bai ce sakataren sai duba masa. Ya fito yana shiga mota aka kiransa a waya ya ɗauka, ya ji kukan matarsa tana cewa, "Ka gaggauta, kai sauri ka zo kafin ta mutu. Jamila ce, ga ta wallahi ƙofar gida aka tsince ta cikin jini, wani maras imani ya rufar mata. Yarinya yar shekara 9 an yi mata fyaɗe, ban san yaushe ta fita ba." Tukur ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗiyar aka tozarta, yar karama shekaru 9. Ni ɗiyar na taɓa lalatawa?" Ya faɗi yana sakin kuka ya ja motar a guje bar kamfanin. Saman kare suna zuwa Maraɗawa bayan Kango da kansa ya shiga dube-dube, ya hango ya hana su a guje na fugunta yana uban ihu kamar zarare. Yana isa ya ja ya tsaya ganin bata motsi, jini kaca-kaca a jikinta. Dukawa ya cicciɓe ta yana rushewa da kuka yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nawa Allah da zafi haka da ya jarabce da akan ƴata wacce na fi so aka keta mata haddi?" Faɗi yana raska kuka yana bugun mota. Direban kansa ya girgiza ganin yadda aka yi fata-fata da babbar budurwa haka. A set ɗin baya ya zauna yana rungume da ita yana rusa kuka. Direba na bashi haƙuri ya ja motar suka nufi asibiti. Tukur yana shiga falo ganin yadda aka ma Jamila ƴarsa ƙaramar yarinya ya firgita. Kuka yake sosai ya rungume ta ce, "Waye mata wannan mugun aikin? Ba tausayi babu imani, ƙaramar yarinya." Ya faɗi yana ɗaukar ta a guje fice da ita yana kuka. Mahaifiyarta ta biyo su tana kuka abin tausayi. Kai tsaye hospital suka nufa. Iya muku a baje a tsakar gida sai waya take da iyayenta tana ba su labarin gobe saurayinta za su zo da iyayensa neman aurenta daga Kebbi. Salama da ta ji ne sa ta miƙewa ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi. Liza da take zaune ta ce, "Ya kuma dawowa ko?" Iyamu ta ce, "Anya bar dai na gani." Ta faɗi tana fita. Liza ta saka ɗan guntun hijabi iyaka faɗa ta ce, "Bari mu ga waye." Ta faɗi tana ficewa. Iyamu tana buɗe ƙofar gida ta idanu huɗu da 'yan sanda har da Ibrahim a tsaye. Ta ce, "Ango na lafiya?" Bai bari ta ƙarasa bai sauke mata kyakkyawan maruka biyu ce, "Ubanki dai ba angonki ba. Ni dan mahaukaciya ne da zan auri karuwa irin ki na rasa abin da zan kwasa sai annoba." Iya wata irin zufa jikinta yake tsafowa. ACP Sabi ya ce, "Ke ce iya mu ko ke ce Liza?" Iya ma jikinta ya ɗauki ɓari dalilin gigitattun marukan da ta sha, cike da tsoro ta ce, "Ni ce Iyamu." Daidai lokacin Liza ta iso. Ganin 'yan sanda ya sa ta juya da gudu. Sahabi ya ce, "Wallahi kina matsawa zan harbe ki a kafa. Maza ku shiga mota." Rushiya suka yi da kukan a tare suna faɗa, "Me muka muku?" Ibrahim ya ce, "Uwayenku kuka yi shegu ɓata gari." Abu da Umfa suka jinjina kai dan sosai ma suka ga kamar karanta su a wajen. Dan da kaɗan suka fi Mubina da Sama. Tisa su aka yi cikin mota tare daga nan kuma kamfanin su Munkaila suka nufa. To can ko hospital an dan daga wajen an dage wajen ceto rayukan Yohanasu da Jamila saboda an shige su ta ƙarfin tsiya. Baya Jamila dan ɗinki 5 aka mata, Yohanasu ɗinki 4. Amma da ke Allah mai yadda ya so, Jamilar ta mutu. Amma likitoci sun gaza faɗa mata Tukur ganin irin kukan da suke yi. Mun kai hospital ɗaya suka yi aka yi katari suka zo room ɗin nasu ma ya kasance a jere. Mun kai ya ce, "Tukur, wani wace irin masiba ce muka faɗa? An ɓata mana yara biyu lokaci ɗaya kuma duka fyaɗe. Baya ma Jamila 'yar malekiyar Allah." Direban Mankali ne iso bakin ƙofar room ɗin cikin tausayin su duba da yadda matan suke kuka su ma suna yi, ga wani mugun labari da ya zo musu da shi. Cikin dauriya ya ce, "Alhaji, kamfani babu lafiya fa, gabaki ɗaya ya kama da wuta, yanzu manaja ya kira ni fa." Ihu suka saki a tare suna faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A gigice mun kai da ya ce, "Kuɗin mu Tukur, mu ƙoƙarin ceto kuɗin mu." A guje suka yi waje suna ihu. Jama'a da ke cikin compound ɗin hospital ɗin sai kallon suke. Da ƙyar direban ya kwantar musu da hankali ya ce, "Mu je a adana kuɗin." Shi ko ina ya sani wayo ne ya musu. Samu suka shiga mota ja suka nufi kamfanin. Suna zuwa gurin yana cike da mutane, wuta na ci ga dangadan dandazon jama'a. Ga 'yan kwana-kwana sun zo suna faman yadda za su samu wuta talafa. A waje suke ƙoƙarin shiga ciki suna ihu suna cewa, "Dukiyarmu miliyan 60, kadarorinmu a ciki sun kai miliyan 100 a ciki."
Rike su ake ana ba su haƙuri, su Umfa da 'yan sanda suna gefe. Gabaki dai Umfa yayi sanyi da lamarin, ganin yadda baki ɗaya kamfani guda ya ƙone ƙurin, haka gashi ya ji wasu suna faɗin an yi ma 'ya'yansu fyaɗe. Abba ya ce da Sahabi, ACP, a kama su mana, me ake jira tun da sun zo? Umfa bai yi magana ba, amma shi kansa yana son a kama su ɗin. ACP ya ce da sauran 'yan sanda, ku kama su mu saka su, ku saka musu ankwa. Umfa ya ce, please ku bar su kawai. Amma da ya tuno irin wayar da Mubina ta ce kawai sai ce, ku saka musu ankwa mu je kawai. Na take aka kama su suna bori a gaban jama'a, aka sa su a mota aka wuce da su police station. Jama'a gurin sai mamaki suke, wannan wasu irin mutane ne suna kallon cikin wannan kunci suka iya kama su, wanda suka san mugayen halayyar su kuwa ba su jin haushin 'yan sanda. Suna zuwa police station aka fito da su, Mun kai sai kuka yake na cewa, don Allah kuma na afuwa, ko mai muka muku, ku bari mu ji da rashin lafiyar yaran mu, ga dukiyar mu da ta ƙone. Babu wanda ya saurare su, aka shigar da su ɗakin duhu, sai iya sai kuka suke har da majina. Na ACP ya ce a koya ma su iya ma hankali, aiko sun ci uban duka babu wasa. Da farko da aka tambaye su me yasa suka haɗa Kamal da Mubina suka aikata zina, gaddama suka sai da jikinsu ya gaya musu, dan ba ƙaramin duka suka ci ba a hannun Safina ba. Su Mun Kaila ko ACP da kansa ya musu tambaya, kai tsaye suka amsa suna kuka da roƙon a bar su su koma gun ɗiyansu da kuma dukiyarsu. In ba kuwa bayan an shigar da su ya ce da Abu su je hospital su ga halin da 'ya'yan Tukur ɗin suke ciki. Abu bai Musa ba, sai suka ACP ya tambaye musu sunan hospital ɗin na inda aka kwantar da yaran a wajen Tukur, na ya sa Ibrahim ya kai su. Abinda suka iske ya ɗaga musu hankali, dan ɗiyar Tukur ta mutu, ga ɗiyan Mun Kai da ita ko ta warke zai wuya ta zama normal. Umba ya ce da Abu, please mu bar wannan shari'a ɗin. Halittun yanzu suna ganin hisabi, yarsa ta mutu ta hanyar fyaɗe, dukiyar su ƙurmus ta ƙone, shi ma wannan yarsa an mata fyaɗe, kafin ta dawo daidai sai Allah, kawai mu janye ƙarar nan. Su dai matan a ɗan hora mana su har sai sun yi nadamar gaske, a bar su a nan police station ɗin. Kar mu je kotu, wallahi wannan abin kawai ya ishe su. Abu ya jinjina kai, sanin daman ba wai an san abin da ya faru da yaran nasu ba ne ba, sai ya sa su sai kuma yanzu gun 'yan sanda su ko ba wai za su faɗa ma kowa ba ne ba. Abba ya ce, okay, babu komai, ma mu tara family ɗinmu kowa ya ga bidiyon, sai a goge ita ma tura mata ta gani. Umfa ya ce, okay, haka za a yi, wallahi idan mutum ya cuce ka, ka bar ma Allah ya fi komai. Kaga ba je ko ina ba, ga yanda suka zama. To ƙaran me za mu shigar? Kowa ya zo ya san me yake faruwa, ya faɗi yana kira namba ACP, bugu ɗaya ɗaga ce, please a sako su zo su ji da iyalansu, yanzu haka ɗayan ƴarsa ma ta mutu, sai uban ya zo za a ba da gawar har da 'yan sanda. Gashi kuma sun rasa dukiyarsu. Ha ba zaman duniya ba na lahira ba, wallahi sun ga ishara, kuma na san duk alhakin 'ya'yanmu ne, a sako su mun yafe musu, Allah ya shirye su. Su ko matan su zauna kuɗin gana musu azabar da sai sun yi nadama ta gaske. Daga can ACP Sahabi ya amsa da, okay, an gama. In bai tsinke kiran suka fito wajen mota. Ibrahim na mamakin samun mutum kamar Umfa adali, zai wuya a yanzu. Sai Ibrahim yana cewa, ina kuma muka nufa? Abba ya ce, mu je can police station ɗin mu amshi kamera. Umfa ya ce, baka ji na ce masa Sahabi ya amso kamera ɗin wajen DPO ya kawo mana yanzu gida mun janye ba? Abba ya ce, okay, bari ma na kira DPO ɗin na faɗa masa da kaina mun janye. Umfa ya jinjina kai ya ce, good Abubakar, na ji daɗin yadda ka fahimce ni. Abu nan ya kira DPO ya faɗa masa sun janye ƙaran, a bar maganar, ya ba Sahabi kyamara ya kawo musu yanzu gida. Na ya jinjina kansa ya amsa, na ya sa Abu sosai suna harkar business. Mutum ne mai kirki. Nan kafin ma Sahabi ya zo ya kira sa ya bashi kyamara ya kai masu. Sanin Sahabi mutum ne mai nagarta, kai tsaye gida Ibrahim ya kai su lokacin ana kiran sallar magariba, kuma lokacin Sahabi ya kawo kyamara ya juya bayan sun jaddada masa a ba 'yan matan wuya irin horo mai tsanani ɗin nan. Gida Abba suka shiga suka yi alwala suka nufi masallaci. Can ciki kuwa Hafsat da Gwaggo da Sumayya sun jima da zuwa suna zaman jiran Ibrahim da kuma Abu. A ɓangaren su Mun Kai da kuwa ba azabar da Sahabi ya saka aka musu, shi ma ya musu da kansa ya sallame su a jigace suka tafi. Bayan sun zo ne doctor ya faɗa mata Tukur mutuwar yarsa, wani irin kuka ya kece da shi mai haɗe da nadamar rayuwarsu da suke ga babu dukiya ta ƙone. Mun Kai da kuwa bayan sun zo hospital kamfani ya koma iske ƙurmus komi sai abin da ba a rasa ba. Ya tambaya ko an adana musu kuɗin su, kowa ya ce wa zai shiga wuta. Na ya faɗi sumami aka kwasa aka yi asibiti da shi. Tukur kuwa tashin hankali ya masa yawa. Baya ta dukiya ma ya fi jin mutuwa yarsa. A lokacin aka ba su gawar yarsu bayan an gyara ta, yana kuka ya kira yan uwansa aka je aka mata sallah aka kai ta gidanta na gaskiya. Ya ƙi yadda sai gobe. Ana magariba aka binne ta. Mahaifiyarta kamar ta kuka. Kafin ka ce gobe garin Maraɗi ya cika da labarin gobarar kamfanin su Munkaila ya ƙone ƙurmus da fyaɗen da aka yi wa 'ya'yansu. Har ɗaya ta rasu, wasu jajanta wasu kuma su san halin su su ce calama. Bayan sun fasa yin sallar magariba, Hafsa suna zaune a falo. Kuma sakuwa ta tana riƙe da haɓa ta ce, iko Allah, gogo, ashe yaron nan yana London, yanzu nan ina gama sallah ya kira ni wai na masa addu'a ya je wani aiki ne, shi da ya ce yana Germany. Sama ta yi sharaf ta ce, Umma, ba nan ba na kira sa kai yaya Kamal ya manta da ni, ta faɗi ta shagwaba tana rungume Umma.
Umma ta ce, "Je ki, wayar na ciki, ki ɗauka." Da gudu sama ta nufi sama ta ce, "Gogo." Gogo ta ce, Ba na kira mahaifinsa ba, na faɗa masa baya ya ɗauki abin dariya ba. Wai wasa yake mu shi ko Kamal fa da gaske yake. Ya ce zai je ya sace ta ya gudu Saudiya ya ɗaura masa aure. Hafsat ta ce, "To dan Allah miya a ciki ne wai? Ai ni tare muke yi komi ma." Sumai za ta yi magana, Abba ya shigo da sallama. Gogo ta ce, "Wai ina kuka tsaya, ina Ibrahim ɗin? Shin ko ƙarya yake mana ne wai?" Ba nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.